Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku barka da Juma'a a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugabannin ƙasashen Turai na ci gaba da sukar matakin Amurka na ɗage takunkuman da aka sanya wa man Rasha. Amurka ta ce za ta kai ƙarin hare-hare kan Iran a yau fiye da kowace rana. A Najeriya, da alama jam'iyyar adawa ta ADC na ci gaba da samun tagomashi a majalisun dokokin ƙasar bayan da sanatoci da majalisar tarayya suka koma cikinta.
Kamar yanzu a majalisa dai ba ta dattijai, babu wanda ya kai yawan 'yan majalisa na jam'iyyar ADC yawa, wanda hakan zai ba su dama na samun shugabanci na shugaban marasa rinjaye na majalisa, wanda daga haka ne za a samu damar kalubalantar gwamnati, wanda a baya aka rasa haka.
A jihar Kano, Najeriya kuwa, mabiya mazhabar Shi'a ne ke gudanar da zanga-zangar lumana ta ranar Kudus ta duniya. Ko mecece wannan ranar?
Kamar yanzu a majalisa dai ba.
Ita wannan rana ɗin rana ce wacce aka kira ta da rana ta raunana, wato ranar da ake jimami na abubuwan da suke faruwa a ƙasar Falastin na diran musu da Isra'ila ta yi tsawon lokaci tana kisan su maza da mata da ƙananan yara.
To akwai kuma wasu rahotanni a cikin shirin, amma zan fara da karanto labaran duniya. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce ta damu matuƙa da matakin da Amurka ta ɗauka na ɗage wasu takunkumai kan man fetur ɗin Rasha. Shugabar ƙungiyar ta ce matakin zai shafi tsaron nahiyar Turai. Amurka ta ɗage takunkuman ne a kan sayan man Rasha a ranar Alhamis domin rage rashin tabbas da ake fuskanta a farashin man fetur a duniya, inda farashin gangar ɗanyen mai ya haura dala 100.
Germany's chancellor said the decision was wrong, whatever the
Wakilar BBC ta ce shugaban gwamnatin Jamus ya ce kuskure ne ɗaukar irin wannan mataki bisa kowane dalili. Sai da Birtaniya ta ce za ta ci gaba da ɗabbaka takunkuman. Kakakin fadar Kremlin ya ce Amurka da Rasha sun samu matsaya ɗaya ne domin daidaita farashin man. Masana dai sun ce Rasha na cikin ƙasashen da suka fi cin moriyar yaƙin nan. An ji kararrakin ababen fashewa a birnin Tehran a daidai lokacin da ake ci gaba da kaiwa Iran hare-hare. Tashar talabijin ta Iran ta ruwaito cewa an ji kara a kusa da inda dubban Iraniyawa ke muzaharar ranar Kudus, wadda ake yi duk shekara domin nuna goyon baya ga mutanen Falasɗinu da bayyana adawa ga Isra'ila. Rahotanni sun ce an kashe mutum ɗaya.
One of the surprising things about today's rally is that some of the
Wakilin BBC ya ce wani abin mamaki shine wasu daga cikin manyan jami'an gwamnatin Iran da aka daɗe ba a gani a bainar jama'a ba sun halarci muzaharar, sai dai ba a san harin an kai shi kansu ba ne. A cikin wani sako da aka ce ya fito daga jagoran addinin Iran Mujtaba Khamenei, ya buƙaci Iraniyawa su yi amfani da muzaharar wajen bayyana adawarsu ga hare-haren Amurka da Isra'ila. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce Amurka za ta kai karin hare-hare kan Iran a yau fiye da kowace rana. Ya shaida wa manema labarai cewa Amurka da Isra'ila sun kai hari 15,000 tun bayan kaddamar da yaƙin makonni 2 da suka gabata. Ya kuma ce sabon jagoran addini na Iran Mujtaba Khamenei ya samu munanan rauni. Da aka tambaye shi game da harin da aka kai wata makaranta a ranar farkon yaƙin, inda aka ce an kashe 'yan mata fiye da 100, Mr. Hegseth ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike. To labaran duniyar na zuwa muku ne da sashen Hausa na BBC. Na'urorin kare sararin samaniya na ƙungiyar kawancin tsaro ta NATO da ke gabashin tekun Mediterranean sun harbo makami mai linzami na uku da aka harba daga Iran zuwa Turkiyya. Ma'aikatar tsaron Turkiyya ta ce ana ɗaukar dukkan matakan da suka dace kan duk wata barazana ga ƙasar ta sararin samaniyar ta. Ta ce ta tuntuɓi Tehran kan ta yi mata ƙarin bayani game da lamarin. Tun da farko dai an samu rahotannin karan jiniya a sansanin sojin sama na Incirlik da ke kudancin Turkiyya, wata muhimmiyar cibiyar tsaro ta NATO inda aka jibge wasu dakarun Amurka. Ma'aikatar tsaron Saudiya ta ce ta kakkaɓo wasu jiragen sama marasa matuƙa kusan 25 da aka harba yankunan da dama na ƙasar, ciki har da birnin Riyadh.
An kuma kai hare-hare cikin dare a sauran ƙasashen Gulf da ke maƙwabtaka da Iran. Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya isa ƙasar Lebanon yayin da Isra'ila ke kai ƙarin hare-hare ta sama a can. Mr. Guterres ya ce ya kai ziyarar ne domin nuna goyon bayansa ga ƙasar, inda ya ce an janyo al'ummar Lebanon cikin yaƙin ne ba tare da sardansu ba. Kusan mutum 700 aka kashe a ƙasar zuwa yanzu.
Children are sleeping in cars, parents pitch fragile
Wata ma'aikaciyar agaji a Lebanon kenan, Mai Alsayek, da take cewa yara na kwana a mota, iyaye kuma na ta kafa tantuna kusa da teku, duk a ƙoƙarin neman tsira. Har ila yau, a yau Juma'a sojojin Isra'ila sun ce sun kai hari kan wata gada a kudancin Lebanon, karon farko da ta amince da kai hari kan ababen more rayuwa na fararen hula. Dokokin ƙasar ƙasa dai sun haramta irin wannan harin. An kuma kai hari kan wasu yankunan Beirut. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda kuka ji a cikin labaran duniya, Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce ta damu matuƙa da matakin da Amurka ta ɗauka na ɗage takunkuman da aka ƙaƙabawa man Rasha. Shugaban Majalisar Tarayyar Turai ya ce matakin zai shafi tsaron Turai. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce babu wani dalili da za a gabatar da zai zama hujjan ɗaukar wannan matakin. Da yammacin jiya Alhamis ne dai Washington ta bada izinin sayar da man ƙasar Rasha da aka kakabawa takunkumi a wani yunkuri na magance hauhawar farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya, wanda ya tsaya akan sama da dala 100 kowace ganga. Kakakin fadar Kremlin ya ce muradun Amurka da Rasha sun zo daidai na buƙatar daidaita farashin mai a duniya. Masana dai sun ce Rasha na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke cin moriyar rikicin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya a halin yanzu. To halin da ake ciki kuma, rundunar sojin Amurka ta ce ta gano gawakin huɗu daga cikin ma'aikatan jirgi su shida da ke cikin wani jirgin sama mai dakon mai da ya faɗo a yankin yammacin Iraki a jiya Alhamis. Ana ci gaba da neman sauran ma'aikatan jirgin guda biyu. Rundunar sojin Amurka dai ta ce har yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike kan musabbabin hatsarin jirgin. A cewar rundunar, jirgi na biyu da ke tare da wanda ya faɗin ya kammala aikinsa lami lafiya. Hatsarin da ya auku ne a wani yanki da ke yammacin ƙasar Iraki, inda mayaƙan sa kai masu goyon bayan Iran ke gudanar da ayyukansu. Rundunar sojin Iran ta yi kirarin cewa wata ƙungiyar 'yan Iraki ne da take kawance da ita ta kai wa jirgin hari da makami mai linzami, lamarin da ya sanadiyar mutuwar duk waɗanda ke cikinsa.
So a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad da wannan rahoto. To idan muka je Najeriya, a jihar Kano mabiya mazhabar Shi'a na gudanar da zanga-zangar lumana ta ranar Kudus ta duniya domin bayyana rashin jin daɗin su da mamaye Gaza da gaɓar yammar tekun Jordan. A kowace ranar Juma'a ta ƙarshen watan Ramadan ita ce ranar Kudus ta duniya, inda magoya bayan Falastinu ke gudanar da zanga-zangar lumana ko kuma muzaharar nuna adawa da ƙasashen Amurka da Isra'ila a sassan duniya. To kai tsaye daga Kano ina tare da abokin aiki Zahraddin Lawan daga wurin da ake wannan muzahara. Zahraddin, kana tare da mu?
Me kace?
Zahraddin, kuma ya karin bayani game da wannan rana? Zahraddin. To za mu koma ga Zaradin daga bisani. To har ila yau a Najeriya, da alama jam'iyyar adawa ta ADC ta fara samun tagomashi a majalisun dokokin ƙasar bai da sanatoci da 'yan majalisar tarayya suka sauya sheka daga jam'iyyar PDP wadda ke da rinjaye a baya. Tuni jam'iyyar ADC, wadda a yanzu ita ce jam'iyyar adawar da ta fi yawan 'yan majalisa baya ga jam'iyyar APC mai mulki, ta fara kiraye-kirayen a bata jagorancin marasa rinjaye majalisar dattawan. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
A yanzu haka dai sanatoci tara ne suka sanar da komawarsu jam'iyyar ADC daga APGA da LP da kuma PDP, wadda a baya ita ce ke da rinjayen 'yan adawa a majalisar, inda yanzu haka take da sanatoci bakwai kacal. 'Yan majalisar da suka sanarwa shugaban majalisar dattawan ƙasar sauya shekarar tasu daga PDP sun hada da Aminu Waziri Tambuwal daga jihar Sokoto, da Binos Dauda Yar'adua daga Adamawa, da Lawal Adamu Usman daga jihar Kaduna, da kuma Muhammad Ogoshi Onawo daga jihar Nasarawa, sai kuma Augustine Akobundu daga jihar Abia. Akwai kuma Victor Umeh da Ina Abaribe, dukkansu daga jam'iyyar APGA a jihar Anambra. Sai kuma Tony Nwoye na jam'iyyar Labour daga jihar Anambra, da kuma Ireti Kingibe ta jam'iyyar LP daga birnin tarayya Abuja. Wannan lamari dai ya sa jam'iyyar ta ADC ta fara hankoron ganin an miƙa mata shugabancin marasa rinjaye na majalisar dattawan kamar yadda doka ta tsara. Faisal Kabir shine mai magana da yawun jam'iyyar ta ADC.
Kamar yanzu a majalisa dai ba ta dattijai babu wanda ya kai yawan 'yan majalisa na jam'iyyar ADC yawa, wanda hakan zai ba su dama na samun shugabanci na shugaban marasa rinjaye na majalisa, wanda daga haka ne za a samu damar kalubalantar gwamnati wanda a baya aka rasa haka. Jam'iyyar ai abin guda biyu ne a Najeriya yanzu, ko ka je ADC wajen talaka ko kuma ka tafi APC wajen gwamnati ka karɓi kuɗi. Ba su cimma burin mu, ba su cimma burin 'yan Najeriya, kuma dubban su za su karu, domin ina mai tabbatar maka cewa a 2027 shugabancin majalisa ma bai dawo ƙarƙashin jam'iyyar ADC.
Masana harkokin siyasa dai na ganin ba ƙaramar koma baya bace ga jam'iyyar PDP a daidai lokacin da ake tunkarar zaɓukan 2027. Dr. Ibrahim Baba Shatambaya na sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. Ya ce wannan sauyin sheƙa zai ɗora ADC a wani matsayi a siyasar ƙasar.
Wannan abu ne wanda zai nuna ma ita jam'iyyar APC da shugabancinta da kuma gwamnati mai ci a mataki na ƙasa cewa duk dubarun da ta fito da su, duk salelen ta fito da su na ganin cewa ta mai da ƙasa jam'iyya ɗaya sak, abu ne wanda zai wuya. A jam'iyyar PDP ta zamanto cewa wani jirgin ruwa ne wanda ya riga ya ɓarke, wanda ruwa suna shiga suna tururi cikin wannan jirgin. Saboda haka duk wani ɗan siyasa mai hangen nesa wanda ke cikin wannan jam'iyya dole ne ya yi maza maza ya nemi wani madafa wanda zai iya riƙewa. Saboda haka wannan sauyi da aka samu na 'yan majalisu suka koma ADC zai ƙarfafa ADC, kuma zai sa ta wani mataki wanda za ta iya maye gurbin PDP kuma ta yi fiye da yadda PDP ta yi.
Wannan sauyin sheƙa dai ba iya majalisar dattawan ƙasar kawai ya tsaya ba. Domin ko a makon nan an samu wasikar 'yan majalisar tarayya 12 da suka koma jam'iyyar ADC da APC mai mulki, inda kowaccensu ta samu shida shida. Har yanzu dai jam'iyyar PDP bata mayar da martani kan ikirarin 'yan majalisar game da sauya shekarar tasu ba, da suka ce sun yi ne saboda rikice-rikicen shugabanci da rashin alƙibla da suka dabaibaye jam'iyyar. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, tururuwar gwamnoni da gwamman 'yan majalisun dokoki zuwa cikin jam'iyyar APC mai mulki na janyo ƙarin damuwa kan yiwuwar kashe adawa a tsarin dimokuraɗiyyar ƙasar.
Da zafi a ce yau jam'iyyar da ta ba su riga ta ba su hula kuma yau sun fice saboda wasu dalilan wanda muke ganin kaman ana rudin su ne, amma duk da haka bai ɓaci ba, ba wai zai sa a ce yau ba za mu iya kawo jam'iyya inda ta kamata ba.
Shi kansa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya san gwamnoni ba su da tasiri, abin da kawai yake yi shine yana ruɗar al'umma ne, musamman na ƙasa, domin su kiɗime su ga kamar cewa yana da wani tasiri. Idan daɗi ne, talakawa su ya kamata su koma wajensa.
Shin da gaske ne mulkin dimokuraɗiyya ya shiga wani mawuyacin hali na rashin ɓangaren adawa mai tasiri a Najeriya? Menene illar hakan? Ko ina mafita? Waɗannan na cikin batutuwan za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako wanda aka riga aka naɗa. To sai ku kasance da mu idan an jima a yau da ƙarfe 8:30 na dare a agogon Najeriya da Nijar, inda za mu gabatar muku da wannan shirin. To bari mu sake komawa jihar Kano ga abokin aiki Zaradin Lawan, wanda kai tsaye yake wurin da ake muzaharar ranar Kudus ta duniya. Zaradin, kana tare da mu?
Ina tare da ku.
To menene ƙarin bayani game da wannan rana?
To a yanzu haka dai bayan an ɗan gabatar da wani kwarekwaren jawabi a cikin masallacin waje, wato masallacin fage, an fara wannan tattaki wadda tuni yayi nisa, an baro Wafa an kuma ɗungumo an shigo cikin gari inda ake kan titin Ibrahim Taiwo yanzu haka. Kuma ɗaruruwan su mabiya Shi'a ɗin ne suke riƙe da tutoci suke rera waƙoƙi na sakarwa Falasɗinawa mara. Ga kuma ƙarin bayanin da wani jami'i a cikin su waɗanda suka shirya wannan ranar Kudus ya min.
Sunana Imam Yaqub Kurna. Alhamdulillah, ita wannan rana ɗin rana ce wacce aka kira ta da rana ta raunana, wato ranar da ake jimami na abubuwan da suke faruwa a ƙasar Falastin na diran musu da Isra'ila ta yi tsawon lokaci tana kisan su maza da mata da ƙananan yara da ruguza musu gidaje da abin da ya shafi guraren ibada da abin da ya kama da haka, wanda Imamu Khomeini rahimahullah ya assasa wannan rana ɗin ta zamanto duk Juma'a ta ƙarshen watan Ramadan al'ummar musulmi sukan fito su taya wannan 'yan uwana mu raunana jimami da halin da suke ciki.
To Zahraddeen, a Kano waɗanne abubuwa ake yi baya ga zanga-zangar lumanar?
To abubuwan da ake yi suna da yawa. Yanzu haka dai ana yin babban ƙololuwa na wannan rana, wato tattaki, inda kuma maza da mata suka yi layi-layi, aka yi sahu-sahu, kowannen yana riƙe da tuta ta Falastinu da kuma tutar Iran, inda suke wannan tattaki. Amma domin jin ƙarin wasu daga cikin abubuwan da suke yi ɗin, ga abin da wannan jami'i ya ce.
Sunana Ahmad Tijani Usman. Insha Allah tattakin zai kasance ne daga nan masallaci kamar da na faɗa har zuwa gwargwadon, masha Allah, gwargwadon abin da aka samu aka tattaka. Daga nan kuma insha Allah za a yi bayani na makasudin haɗuwa ɗin da kuma ainihin addu'a, sannan kowa a sallame shi insha.
Kamar yayin da ake wannan tattaki, yaya su mabiya mazhabar Shi'a suke ɗabi'antuwa?
Lalle suna ɗabi'antuwa ne da ainihin ɗabi'o'i masu kyawun gaske, musamman ma irin ainihin tsarin da wannan makaranta ta koyar na ɗabi'o'i na addini na musulunci. Wato ba haɗuwa ne wanda yake ana tafiya ya kasance ko ana abin da ya kasance ya fita daga ainihin tsari ko kuma ainihin ƙa'ida ta shari'a ba.
To Zahraddeen, ya yawan jama'ar da suka fito da kuma batun tsaro?
To akwai tsaro sosai, akwai jami'an 'yan sanda da sojoji, sannan ɗimbin waɗannan mabiya Shi'a ne suka fito riƙe da tutoci suna wannan tattaki. Kuma har yanzu saboda yanayin tsaro, kamar da nake jin bayani daga hannunsu, shine ba su faɗi takamaimai ina da ina za su bi ba ko ina ne ƙarshen inda za a yi wannan tattaki. Hasali ma yanzu dai na ga kamar an tsaya ne cak a wuri ɗaya. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da za su yi ko abubuwan da za su yi wasu daga ciki shine idan an je ƙarshen wajen da za a tsaya, za a yi jawabai, a yi addu'o'i, sannan suna cewa za su ƙona tutar Amerika da Isra'ila har ma da ta Birtaniya, sun ce za su ƙona a wajen. Sannan akwai yiwuwar sun yi butun-butumi na shi shugaba Trump da kuma Netanyahu wadda suke ce za su ƙona. Sannan duk layukan da suke bi din suna bi suna liƙa fastocin Netanyahu da tutar Isra'ila, suna shafa mata baƙin, wato jan fenti, suna soke ta, kuma suna rera kiraye-kirayen cewa lallai lallai ƙasar Falastinu a samar mata cikakken 'yanci, a saka musu mara su zauna a matsayinsu na ƙasa 'yantacciya.
Na'am, to Zahraddeen, muna godiya sosai. To abokin aikin mu Zahraddeen Lawan kenan kai tsaye daga wurin da ake tattaki na ranar Kudus ta duniya. To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 17 a Najeriya da Nijar. Aisha Ali Jafar ke gabatar muku da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC.